To a cikin wannan dai shirin za mu ji bayanai ne akan wasu abubuwa da ke rubuce a dunkule a jikin sarrafaffun abinci. Kamar yadda ƙididdiga ta nuna, kusan sama da kashi 90 na abincin da muke ci kusan sarrafaffu ne. Aka ce abincin da aka sarrafa shine abincin da ya je kamfani ko ya ne aka dan sarrafa shi haka nan. Zamu ga abin da a turanci ake kiransa package food. An je kamfani an sarrafa su, don haka an sa su a ko leda ko a gwangwani ko a wani abu mai kama da haka, kuma an yi rubutu a cikinsu. To wannan rubutun ana yin su ne don a yi guiding ɗin ko kuma don a nusar da mai amfani da su. Wasu abubuwa suna da alaƙa kai tsaye da lafiyarmu. To insha Allahu a hankali wannan shirin zai kawo muku wa'annan abubuwan, wanda musamman kayan abinci da muke amfani da su a Najeriya, wanda za mu ga me suke nufi kuma ya kamata mu yi amfani da su insha Allahu. Amma kafin mu fara, daga farko za mu kalli abinci a dunkule, mai wani mahimmanci yake da shi a gun ɗan adam. Masana sun dunkule amfanin abinci ga ɗan adam zuwa guda uku. Akwai amfani na ɗabi'a, akwai amfani na jiki, akwai kuma amfani na karrama baƙi. Amfani na ɗabi'a, kamar wanda a turanci ake kira psychological function. Allah cikin hikimarsa ya halicce mu, ya sa za mu ji yunwa, kuma ya halatta mana kayan abinci da yawa a bayan ƙasa, ya ce mu je mu ci. To don haka shi wannan Allah ya sa mutum zai ji yunwa. Don haka in ka ji yunwa za ka je ka nemi abinci. In ka je ka nemi abinci ka ci, to za ka ƙoshi. Wannan amfani ne na ɗabi'a, kamar yadda Turawa suke cewa psychological function. Za ka ji ka ƙoshi, kuma wannan ƙwaƙwalwa ce take sarrafa wannan. Da yawa yana cikin hikimar Ubangiji, za ga a cikin abincin akwai abubuwan da ya sa a cikin abinci, ko dai na tsirrai ko kuma na daga cikin dabbobi na ni'ima, za mu ci, amma kai tsaye ba za su shiga daga cikin jini ba su ba mu wani abu na abubuwan da suke ba da ko kuzari ko gina jiki ko wani abu. A'a, amma kawai abin da za su shine za su samu mu samu ƙoshi a cikin ciki. Za mu ƙoshi, bayan wani lokaci kuma za mu je ban ɗaki mu zubar da su. To bayan a kan haka kuma, saboda ɗabi'a Allah ya sa zaka ga da yawa, zaka ga sai ka ga ƙaramin mutum misali, zaka ga zai iya cin abincin da wanda yake kake tunani babba ne misali, kuma bai zai iya ci ba. Zaka iya ganin babban mutum kuma zaka ya ci abinci ɗan kaɗan ya ƙoshi, saboda ƙwaƙwalwa ce take sarrafa kai, ko dai ka ƙoshi ko ka ƙoshi. Akan samu cikin hikima ta Allah sai ga mutane da cututtuka haka nan, sai ga mutum ya da yawa akan samu, sai ka ji an ci wani ya cinye daro ɗaya na tuwo, wani ya shanye kila lita 20 ko 30 na shayi ko na koko misali. To kaga wannan an kauce da kan ɗabi'a, da ƙwaƙwalwa kenan ta samu matsala. To haka Allah ya tsara a ɗabi'a mutum zai ji yunwa, kuma wannan ƙwaƙwalwa ce take sarrafa ta. Don haka idan mutum ya ji yunwan nan zai nemi abinci, in ya ci abinci zai ƙoshi. Sannan kuma gaba ta biyu shine abinci yana da muhimmanci na jiki. Muhimmanci na jiki shine Allah ya tsara shine daga cikin abincin da muke ci, idan muka ci za a samu wanda zai ba da kuzari, kamar abin da ake kira energy food kenan. Za ka samu kuzari da za ka yi aiki, kuzari da za ka motsa, kuzari za ka yi kaza, kuzari da ƙwaƙwalwa za ta yi aiki, kuzari da hanta za ta yi aiki, kuzari da koda za ta yi aiki. Duk wani abu da ke jiki yana buƙatar wannan kuzarin da za a yi aiki da shi. To idan yau babu abinci, babu da za a mutum ya samu kuzari kenan. To sannan kuma daga cikin abinci, amfanin abinci na jiki shine akwai gina jiki. A cikin dangin abinci da Allah ya ajiye akwai wanda aikinsu su gina jiki za su yi. In ka ci su yanzu, ka ci nama misali, ka ci kwai, ka ci kifi, abin da ake kira protein kenan. Su ma a kamar yadda shirinmu na gaba za su nuna, akwai yadda aka kasa su misali. Akwai wanda suke zuwa daga dangin tsirrai, abin da ake kira second class protein, ko kuma a ce wannan dangi abinci masu gina jiki da ba su cika ba. Akwai kuma cikakku wanda suke zuwa daga dabbobi kamar nama, kifi, madara da wannan. To su Allah cikin hikima ya aje suna gina jikin mutum ne. Sannan kuma akwai abubuwan da su kuma suna taimaka sarrafa jiki, kamar abin da ake kira metabolism. A cikin dangin vitamin akwai a cikin wanda muke ci a cikin kayayyakin tsirrai ko kuma kayayyakin ganye haka nan, su abin da suke taimaka ma jiki yadda ake gudanar da jiki gaba ɗaya. To wannan shine amfani na da abinci yake da shi a cikin jikin mutum. Kamar yadda na ce, shirin da za a yi a gaba za su zo su buɗe daki-daki, za mu ɗauki kowanne mu gani yadda yake faruwa. Sannan kuma akwai amfani na uku da abinci yake shi, wanda shine amfani na ƙarshe kamar yadda masana suka dunkule, shine amfani na karramawa misali, ko karrama baƙi misali, kamar yadda a turanci ake kiran shi social function.
Za a iya zuwa yanzu idan kai bako, za ka yi amfani da abinci ne ka karrama shi. Sannan haka ya ka iya cewa al'ada ma, misali yanzu in ka ga mutane suna cin abinci, yanzu in ka ga mutane suna shan fatan tsaki kila a faranti ko a tire misali, za ka iya kawo wannan, ai mutanen gari kaza ne, kila suna ake yi. To wannan abinci yana nuna wannan irin social function ɗin da ake da shi kenan, yadda aka karrama baki. Za ka iya ganin mutane da take away na abinci, an zuba musu abinci, an karrama su. To ana amfani da abinci gun karrama baki. Sannan gaba ta gaba, yanzu dai mun gane muhimmancin abinci kamar da muka ce amfani yana da muhimmanci na farko na ɗabi'a shine zaka ci abinci zaka ƙoshi. Sannan abinci yana da muhimmanci wajen a jiki kenan, zai baka kuzari, za a gina jiki da shi, za a taimaka gudanar da jiki gaba ɗaya. Sannan kuma abinci yana da muhimmanci a gun karrama baƙi. To gaba ta gaba za mu ga, tunda muna magana ne akan abincin da aka sarrafa a kamfani, to akwai ma'aikatu da suke gudanar da ko kuma suke tantance abincin da aka sarrafa a duniya gaba ɗaya. Daga mataki na duniya akwai ma'aikatu, a mataki na munan Najeriya misali, ko kuma a mataki na ƙasashe akwai ma'aikatu daban. Akwai a duniya gaba ɗaya akwai ma'aikata da ake kira Codex Alimentarius Commission ake kiranta, ko Codex in short. Hakanan ita Codex ɗin tana ƙarƙashin hukumar lafiya ta duniya ne, abinda aka fi sani da WHO kenan. Sannan kuma akwai abin da ake kira hukumar noma da kuma abinci ta duniya, abin da ake kira FAO, Food and Agriculture Organization. Su ke kula da ita Codex ɗin. Ita duk wani abinci da za a yi in dai sarrafaffe ne, ita take ba da formula, ita take tsara yadda za a yi. Idan kaza za a yi, ga adadin da, idan gishiri ne za a yi, abu na gishiri ne ake buƙata, ga adadin gishiri da ake buƙata, kada ya wuce iri kaza, kuma a rubuta mutane a ce ga adadin gishirin da ke ciki. Idan misali abu na madara za a yi, a ce ga adadin maiko da ake buƙata, maikon ma iri-iri ne, ga irin maikon da ake da su, ga a rubuta su, kada ya haura iri kaza. A nan Najeriya mu kuma a mataki na ƙasa muna da, kamar za a ce akwai hukuma tantance ingancin abinci da magunguna, NAFDAC, tana shiga cikin abinci, takan tabbatar da sahihancin shi kafin ya iso hannun mutane. Sannan kuma akwai Standard Organization, abin da ake kira SON, su kuma sukan tabbatar da abin da ake yi ya kai ingancin shi, ya kai yadda ake buƙata, ko kuma abubuwan da aka yi amfani wajen packaging din abincin, wajen sarrafafan abincin, yadda aka lulluɓe shi ko kuma yadda aka wannan abubuwan sun cancanci abubuwa ne masu inganci, ko kuwa abubuwa ne wanda za su lalace misali. To wannan kenan, wannan su ne dai a dunkule hukumomi da suke kula da ingancin abinci daga duniya. Akwai Codex. Codex kamar yadda suna ƙarƙashin ƙungiyar lafiya ta duniya da kuma ƙungiya mai kula da abin da ake kira FAO, ƙungiya mai kula da ayyukan noma da kuma abinci ta duniya. Sannan kuma a Najeriya muna da NAFDAC, muna da SON, su suke kula da wannan. To gaba ta gaba da zamu shiga, za mu kalli sinadaran zaƙi da ake amfani da su, misali abin da ake kira sweeteners a dunkule. Sinadaran zaƙin nan ana, wato su sweeteners ɗin su ne sinadarin zaƙi. Mutane ya kamata zan fara da bambance tsakanin abin da ake kira siga da zaƙi, saboda mutane mafiyanci duk mun ɗauka duk wani abu mai zaƙi kawai siga ne. Akwai abubuwan da suke da zaƙi amma ba siga ba ne. Kalmar sweet, kamar da ke a cikin Turancin aka ce sweet, ana nufin abu mai zaƙi ne. To akwai abubuwan da suke da zaƙi amma kuma ba siga ba ne. Akwai abubuwan da suke siga ne amma kuma ba su da zaƙi. To a cikin su wa'annan abubuwa masu zaƙi ɗin da muke da su, akwai misali siga, abin da ake kira table siga, farin siga da muke amfani da shi kenan, muke sha da shi, muke shan shayi da shi, muke shan koko da shi, muke sauran abubuwa na zaƙi haka nan. Sannan akwai su rake. Rake daman daga siga, dama an yi shi daga rake ne. Raken nan kuma sinadarin zaƙin da ke da shi, shi ana kiran shi sucrose ne. Asalin shi shi siga ne kuma yana da zaƙi. Akwai zuma. Zuma yana da zaƙi, sinadarin zaƙin da ke cikin shi fructose ne, shi ma siga ne kuma yana da zaƙi. To akwai abubuwan da suke da zaƙi wanda kuma ba siga ba ne. Akwai kamar su saccharin da ake amfani da su, akwai aspartame da ake amfani da su, akwai sauran abubuwa da ake amfani da su waɗanda suna da zaƙi amma kuma in ka kalle su ba siga ba ne. To Insha Allahu, kamar yadda muke bayani, mun ɗauko bayani akan to daman wannan ɗin.
Za ka iya ka rufe shirin, za mu haɗu a halka ta kaza.
Ok, to sai a rufe? To shi kenan.
Kai za ka yi.
To insha Allahu, kaman gashi mun koro bayani, masu kallo, kuma lokaci na hararen mu. Insha Allahu za mu katsa shirin a nan, a kuma shiri na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga bayani. Kamar mun ɗauko bayani akan sinadaran zaƙi da ake amfani da su, insha Allahu za mu haɗa shiri na gaba mu ji wannan sinadaran ya saka kasu, sannan kuma me yasa a wasunsu ba siga ba ne amma suna da zaƙi, kuma su aka fi amfani da su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.